Bagidajiya, littafi na 7. Allah sarki. Aka ce duniya ta fi bagaruwa iya jima, komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Haka kuma komai tsawon dare gari zai waye, yayin da kuma aka ce ramin ƙarya ƙurarre ne. Kana taka, Allah na tasa. Haƙuri shine riban zaman duniya, hasada ga mai rabo kuma aka ce taki, ƙarshen ƙiyayya kuma aka ce soyayya. Wanda ka raina wata rana shi zai taimake ka a gaba. Tsantsar addu'a kuma maganin damuwa da takaici, sadaka kuma mai yinta baya rashi. Ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Duk wanda ya ce tukunyar wani ba zai tafasa ba, to haƙiƙa na shi ko zafi ba zai yi ba. Ai kuwa komai daɗewan asiri wata rana zai karye. In kana addu'a, nasara tana tare da kai. Don haka sai dai in ce ku biyo ni a cikin littafin Bagidajiya, littafi na 7, domin jin cikakken labarin ɗin. Don haka nake cewa mu je zuwa. To a littafi da ya gabata dai, wato littafi na 6, mun kwana ne inda ta fito tun da take cin kek bata taɓa cin kek mai daɗin wannan ba. Ta ce mugu ɗan masa, wai yanzu yana nufin ya ci abu ya ƙoshi shi kaɗai, ni babu ne? Babu sauran ɓata lokaci ta fara aikawa cikinta. Daga lokacin da cikinta ya fara ɗauka, nan da nan ta soma samun nutsuwa. A littafi da ya gabata, littafin Bagidajiya na 6, a nan dai ina ga muka kwana. Don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafin Bagidajiya, littafi na 7, domin jin cikakken labarin Bagidajiya da yadda zai kaya. Sai dai sai a yi sauraro lafiya kawai. To shikenan, mu je dai zuwa kawai. A gefe guda ko na ci gaba da labarin namu na littafin Bagidajiya, a zuciyar shi babu tunanin wani abin da zai yi wadda zai yanke masa rubuta saƙonnin nan da yake rubutawa, saboda suna da matuƙar muhimmanci a gare shi. Lokacin da ya ɗaga ido ga fitowar Karima, bai yi zaton ma zai tuna ta fito ba, saboda abin da yake gaban shi. Wannan dalili ne yasa har lokacin da ya ji motsin sake shigowar ta, bai yi tunanin ɗaga ido ya kalli abin da take yi ko kuma abin da ta fito nema ba. Sai dai bayan shigewarta zuwa ɗaki ne ya kasa sarrafa kanshi kamar tun farko. Tunanin abin da ta fito yi ne tare da wani irin yanayi haɗe da kasala lokaci ɗaya suka saukar mishi. Aikin ma ya fita daga kanshi. Ya adana saƙonnin da yake wadda ya kai ya rubuta, ya kashe, ya ajiye komai. Ya kai hannu da niyyar ya ɗauki kek ɗin nan ya ci domin cikin shi da ya ɗan rage nauyi. Sai dai kuma yana kai hannu kan farantin kek ɗin nan, kek ɗin ya ce, "Ɗauke ni inda ka ganni." Domin kuwa a wurin ya ga wayan babu alaman komai. Karima ta ɗauke. Tunanin da yake kenan wanda ya saka shi yin murmushi. "Zan rama 'yan mata." Ya yi furucin nan a sarari, ya shafi tsakiyar kanshi, ya juya zuwa nashi ɗakin. Washe gari da sanyin safiya ta kammala duk abin da ta saba yi na safiya kafin wanka, sannan ta yi wanka ta kammala ta shirya cikin riga da skirt. Su ma sun amshi jikinta fiye da zatonta ma kuwa. Kayan nan sun amshi jikinta sosai fiye da zatonta. Ta murɗa ƙofa za ta fita kuwa zuwa falo, sai ta ji muryar David John. Da alama shi ma fitowar shi kenan, domin duk zirga-zirgar da take tun safe a falo bata ji motsin tashin Khalil ba. Saboda haka sai ta fasa fita, ta yi zamanta a bakin gadonta, ta ɗaura hannunta akan kafaɗarta tana jiran su gama ta fita, domin kamar yinin jiyan ɗin ma haka ta farka cikin ta wayan. Bata jima da zama ba kuwa ta soma tunanin irin wannan aure nasu ita da Khalil. Domin sai a yanzu ne take shirin tabbatar da abin da Karima ta faɗa mata a cikin wasiƙarta. Ta sani tana da matuƙar kyau ko bata faɗa mata ba, bare kuma ta ji a jikinta ma ta ji a bakin jama'a. Haka zalika tana jin hakan a bakin maƙiya da masoya. Sai dai abin da ke ɗaure mata kai shine yadda ko kaɗan Khalil bai taɓa yin kuskuren kusantar ta ba, ko kuma abin da ya kama da haka, wadda kuma ta sha tunani kafin zuwansu akan Khalil, ganin idon su mama ne kawai ke sa shi kawaici, amma dai tana hangen tsananin buƙatar ta a cikin idanun shi da yake yi. Don haka ne sai kawai ta sha shirin da za ta lallaɓa shi har zuwa lokacin biki. Sai dai kuma rashin tanka wani abu game da hakan ne lokacin da suka kaɗaice a gida ɗaya a matsayin ma'aurata. Abin bincike a nan a zahirin gaskiya da nazari akan manufar shi a kanta.
Duk da kuwa ba ta fata wani abu ya shiga tsakaninsu har zuwa lokacin da za su koma Najeriya a sha biki. Ita dai damuwanta sai an yi biki. To amma a halayyar halin nuna ko in kula da yake nuna mata nan ta sa ta cikin zargi da fargaban faruwar abin da Sumayya ta sanar da ita. Ta ɗago idanunta domin ganin wadda yake ƙoƙarin shigowa. Khalil ne ya shigo ya tsaya mai sakar mata lallausan murmushi wadda ke ƙara mishi kamanni da Samir. Ta bi shi da kallo, sai dai ita ɗin ta fuskar babu walwala bare sukunin murmushi. Gabanta ne da ke faɗuwa dif dif. "Taho mu breakfast ko?" Abin da ya faɗa kenan ya juya. Ta bi bayan shi, a can kan tebur suka zauna. Bayan sun zauna ne ta tashi ta bubbuɗe plate ɗin da ta gani a rurrufe. Ɗaya farfesun kaji ne da aka yi wa haɗi da dankali, ɗayan kuma soyayyen ƙwai ne da ya ji kayan haɗi. Tana cikin zuzzuba musu, Khalil ya ce, "Yau me ya taɓa mini amaryata ne haka duk na ganta rai a ɓace?" Karima ta yi murmushin dole na yaƙe, sannan ta ce, "Babu komai, sai dai ina cikin kaɗaici ne ba kaɗan ba. Na san kuma idan ka fita yanzu ba lallai ka da wuri ba." Kafin ya bata amsa wayar shi ta yi ƙara, yana dubawa ya ga Abba ne. Ya faɗaɗa murmushinsa yana kallon ta ya ce, "To Abba, barka da asuba." Tana jin ya ambaci Abba ta miƙe tsaye da ɗoki da murna. Tana jin kewar Abba cikin kwanaki biyun nan da take ji tamkar shekaru 2 da ta yi bata gan shi ba. Tana jin Khalil ya ce, "Abba, ga ta nan a gabana," kamar za ta fisge wayar. Da sauri ta sa hannu ta karɓa tun kan ya miƙa mata. Tana jin muryar Abba ta ji kamar ta bi iska kawai ta ganta a gidan ɗin. Bayan sun gama gaisawa ne da Abba ya ce da ita, "Da fatan dai babu wata matsala ko, Karima?" Cikin muryar shagwaba ta ce, "Abba, ni wallahi kewar gida nake, gaba ɗaya gidan duk shiru ne kaɗai fa." Abba ya murmushi ya ce, "Za ki saba a hankali." "To Abba, ina Sumayya, yaushe za ta zo?" Abba ya ce, "To bara na bata, ga ta nan dai, sai ku yi hiran a waya." Sumayya da sauri ta karɓi waya ita ma. Muryar Karima ne ta yi rauni lokacin da ta ji muryar Sumayya. Duk abin da ta rubuta mata sai da ya da mata akai. Ta ce, "Yar uwa, na yi kewarki da yawa." Sumayya har da share ƙwalla lokacin da ta ji muryar Karima. "Ban taɓa zaton cewa zan yi kewanki irin yadda na yi a rayuwa yanzu ba, Karima. Ina fata kin ga saƙon da na rubuta miki kuma kin duba." Ta ce, "Na gani, na gode sosai, Sumayya." Khalil ne ya ƙwace waya ganin Karima na zub da ƙwalla ya ce da Sumayya, "An daina gaisawa da ke a waya tunda dai har kuka zaki dinga samun amaryata." Bai san Abba ma ya karɓe wayar ba sai da ya ji ya ce, "Ita ma kukan take yi, ta miƙo min wayar ɗin. Ka rarrashe ta, rashin sabo ne kuma za ta saba." Khalil ya ce, "To Abba, mama fa?" Abba ya ce, "Ta je ganin likita domin zazzaɓi ne ke damunta." To shi kenan. Wayo, ta kai ɗan auta ganin likita, zazzaɓi ke damun shi. To Allah ya bashi lafiya, zan kira ta anjima. Ya faɗi haka lokacin da yake ƙoƙarin kashewa. To shikenan, Allah ƙara girma. Abba ya ajiye waya, tagumi yayi da hannu bibbiyu, hawaye ne ke koran wannan, wannan na koran wannan. Hannu ya sa ya share mata. "Ki daina ɗaga musu hankali, idan har kina kuka za su yi zaton kina cikin damuwa ne. Ki kwantar da hankalinki, yau tare za mu ne a nan. Shopping kawai zan je na yo mana. Me kike so na siyo miki?" Ta ɗan juya can ta murmusa idanunta, sannan ta tsaye da su a kan shi, ta ɗan yi shiru kamar mai nazari, sannan ta ce, "Ina ganin kayan abinci ya fi dacewa da mu a gidan nan, tunda na lura shi ne kaɗai ba mu da shi." Ya ce, "Wannan ya yi daidai, sai kuma me?" Ta ce, "Duk abin da ka san zai yi amfani a gidan sai ka zo da shi." Ce, "To shikenan. Dama tun jiya na so na yi wannan sayayyar ɗin, sai dai kuma rashin sabo da hakan ne ya mantar da ni, tunda wancan zaman da muka yi ba mu saba da irin wannan hidimar ba. Duk abin da nake so akwai a gida. Wani abokina ne da suke zaune da mahaifiyar shi a nan, su ne suka ɗauke mana nauyin abinci, tare da shi muke ci a gidansu, sai dai breakfast kawai. Ni kuma ban fiye saka abu mai nauyi a cikina ba da safe ba, ruwan tea ko fresh milk is okay." Nan da nan Karima ta amince, a da dai haka yake, ta amince da maganar shi, hankalinta ya kwanta, suka shiga hira da ka gansu ka ga ma'aurata masu son juna. Karima kuwa ta ji daɗi, kamar yadda ya faɗa mata hakan ya kasance, domin fitar shi bai jima ba ya dawo hannayensa riƙe da ledodi tare da shirya komai a cikin kicin. Khalil na maƙale da ita, girki ma tare suka yi. Bayan sun kammala suka ci suka baje kan kafet suna game. Ta ƙware a game nan ba kaɗan ba saboda nacin shi da take a wajen Sumayya kafin ta kwanta, sai gashi kuma ta yi abubuwa ba kaɗan ba. Tana yi da abokin yinta Abdul, idan ya bacci ta yi ita kaɗai. Da ta fahimci hakan ɗin kuwa Karima ta goge ba kaɗan ba, sai ta zama abokiyar yinta. Duk da dai Karima Ta iya abin nan sosai, ya zamana Abdul ma tana buge shi. Ba koyaushe take son game ɗin ba ne dai kawai tana ganin ɗaukar hankalin shi yayi yawa, idan ka yi wasa sai ya hana ka abubuwa da dama. Wasa dai yayi daidai, domin na tseren mota ne da Khalil ya ga tana neman yi masa game over, sai kawai ya ajiye handle ɗin nan yana ƙoƙarin ƙwace nata. A ranar kasancewar shi tare da ita har ya sake saƙa abubuwa a zuciyar shi, ya saka a zuciyarta tunanin duk ma wani lallai duk wani shiri da suka yi a kanta ya gama rushewa. Ba maƙiyi ake yi wa irin wannan zallar soyayya da Khalil yake gwada mata ba. Haka ta dinga jin Khalil a cikin ranta har ta amince a zuciyarta ta kamu da soyayyar shi, kuma za ta yi duk iya iyawarta domin ganin ta rushe duk wani burbuɗin ƙiyayyarta a zuciyar shi idan ma akwai shi. Suna nan zaune akan kujera, hannayensu haɗe da na juna, sun nutsu suna kallon wani fim ne, Indian film mai kyau, Robot. Ta ɗora kanta gefen kafaɗar shi, cikin sanyin murya ta ce, "Ya Khalil." Ya sunkuya ya dube ta tare da shafa fuskanta, bai amsa ba. Ta sake cewa, "Ya Khalil." Ya sake dubanta, ita ma shi take kallo tsawon minti 1, sannan ta ɗauke kanta. Zai yi magana ta ɗora da cewa, yayin da ta ɗora yatsanta a saman bakin shi ta ce, "Dan Allah kada ka ce komai, domin na samo amsa ta." "Ta ina kika samu amsar tunda ban gaya miki ba da kaina ba?" Ta gyara zama sosai da ƙara shigewa jikin shi ta ce, "Na samu amsata ne daga zuciyata lokacin da ta kai saƙo zuwa ƙwaƙwalwarka, ita kuma ta kai zuwa idanunka. Kafin saƙon ya zo bakinka na samu amsar ɗin." Ji yayi kanshi na masa wani irin yanayi da wani irin bugawa dum, kar dai zargin da yake yawan yi wa kanshi ya zamo gaskiya. Ya jima yana ɓata lokaci wajen zargin kanshi ko ya kamu da soyayyar Karima ne. Da lokacin yayi yawa kuma ya yi wa kanshi wannan tambayar koyaushe, sai ya ji tuƙuƙin tsanarta na taso masa, sai ya ji ya tsani tuno alaƙar shi da ita ma a halin yanzu. A nan ne ya sake tabbatar ma kanshi da kanshi bai kamu da santa ba, amma a halin yanzu duk abin da Karima ta hanga a idanun shi zai iya zama gaskiya, tunda zuciya ke kai wa ƙwaƙwalwa saƙo ta yadda ita kuma za ta aika zuwa kowane sassa na jikin ɗan adam. Babu mamaki idan idanun shi sun fallasa asirin ƙarƙashin zuciyar shi. "Wani saƙo kika gani cikin idanuna?" ya tambaye ta. Ta ce, "Ba ka so na, Khalil." Ya ɗago da sauri ya ce, "Me yasa zaki ce haka?" Bai taɓa jin tausayin Karima irin na wannan rana ba, domin ya jima da sanin cewa ta aminta da soyayyar shi, ya koyar da ita yadda za ta so shi, ya koyar da ita yadda za ta so shi da yadda za ta ƙaunace shi. "Baki duba da kyau ba, Karima. Da kin duba da kyau zaki gane ina son ki. Tun ran da Abba ya bani ke a matsayin matata, kika sauya min tunanina, kika karkatar da ni zuwa gare ki. Ina son ki, Karima, ina son ki. I really love you." Ya shafi saman fuskanta zuwa kanta tare da sumbatar ta, ya ɗora kanta saman ƙirjin shi, tana jin sautin bugun zuciyar shi. Ya limshe idanun shi kamar mai jin wani irin yanayi. Kalaman da yake furta mata ne suke jin wani irin yanayi har ya kai ƙarshe yanzu ma tana ƙara jin su. Bai ma san lokacin da suka fito daga bakin shi ba shi kanshi. Zuciyar shi ta yi zafi lokacin da ya limshe idanu yana nanata abin da ya faɗa mata. Tabbas ya tafka babban kuskure. Bai so ya yi ƙarya da wannan kalmar ba, bai so furtawa Karima ita ba. Ya jima da adana ta a cikin zuciyar shi sai ya samu macen da ta dace da zuciyar shi. Wannan ne kawai ya sa ya amince. A wajen shi kuwa wannan ne ya sa shi jin dace, yana kuma mamakin yadda yake kasa sarrafa kanshi lokuta da dama in yana tare da Karima. Wani ɓangare na zuciyar shi na rinjayar dukkanin lamarin shi tamkar a sihiri. A duk lokacin da ya taso wani abu wani taso mishi, yakan manta da shirin su da mama, sai ya ji kamar ma da gaske yana soyayya da Karima. Bai ma san fim ya ƙare ba. Ya dubi Karima da ke saman ƙirjin shi har bacci ya ɗauke ta, ya ɗan bubbugi kumatunta a hankali ta buɗe idonta cikin mayan bacci. Wace dare yayi, mu je ki kwanta ko? Bacci ne sosai a idanunta, saboda haka ta miƙe ta soma shirin faɗuwa. Ya riƙe ta sai da suka shige ɗaki, ya kwantar da ita har gadonta, ya gyara mata wuri, sannan ya juya ya fita. A ranar dai bacci ɓarawo ne kaɗai ya ɗauke shi, ya jima yana sake-sake, saƙa da kwancewa. Bayan sun yi sallar asuba ne ya koma bacci. Karima tana gamawa tsaf ta tsaftace ko ina, ita ma ta shige kicin. Ba ta da matsala a wajen girki, domin ita take taimakawa mama duk lokacin da ta ganta a kicin, kamar yadda ta ga Sumayya yana yi. Ba ma iya ƙwarewa a girki kaɗai ba, a cikin gidan ma abin da kowa ya fi so ta sani, domin kullum mama ne ke sauya kowane girki da kuma sunan abin da kowa ya fi so.
Yau idan an yi abin da Sumayya ta fi so, to gobe wadda Khalil ya fi so za a yi. Haka tsarin mama yake. Haka zalika duk ran da za ta yi tana aikin tana cewa yau wane sai dai na ga faranti, tunda mutumin shi aka yi. Da haka Karima ta haddace best food ɗin kowa a cikin gidan. Khalil masoyinta ya fi son soyayyen dankali wadda baya gajiya da shi. Kai kai kai, gaskiya baka da zaɓi. Bayan Karima ta soya shi ne ya tsane tsaf, sai kawai ta yi suyan ƙwai da waken gwangwami ta zuba da duk abin da ake buƙata. Yana tsakiyar baccin shi kamshin nan ya farkar da shi na dankalin nan, ya manta ma yana wata ƙasa ne, domin mafarki yake yi suna zaune suna breakfast, mama ta tura mishi soyayyen dankali har bakin shi. Ya yi juyi sai kawai ya farka ya ji kamshi a zahiri. Yana miƙewa ya shiga banɗaki ya yi wanka, yana fitowa da tawul a hannun shi yana goge kanshi zuwa fuskar shi. Ya jiyo ƙarar ƙararrawa, alama ce ta suna da baƙi, saboda haka ya ɗaura tawul ɗin nan a wuyan shi ya fito. Abokin shi Harun ne, maƙwabcin shi, shi ma ɗan Najeriya ne. Da sauri ya ce, "Shigo mana." Ya dai shigo ne suka gaisa domin shi yanzu zai fita. Suna dariya suka yi sallama. Harun ya nufi ƙofa, yana juyowa ya hango Karima na fitowa daga kicin. Ta ɗora fresh milk mai sanyi a kofi kan faranti. Tana riƙe da shi za ta ɗora a kan dining table. Duk irin wayewar da yake ganin Karima ta yi a can baya bai wuce saka riga da zani iri ɗaya ba da take sakawa, maimakon a da can baya iya saka kayan ma bata iya ba. A hali yanzu a cikin kwanaki kalilan da suka yi a nan gaba ɗaya, duk lokacin da ya kalle ta sai ya ga tamkar sauya Karima aka yi, ba wadda ya sani da bace. Tun daga sanda ya ƙare wa surar ta kallo ya san ƙananan kaya za su amshi jikinta. Abin da ya ɗaura kanshi kenan ta yadda aka yi Karima ta ƙware a wajen iya saka wannan kaya, tamkar dama can ta saba shigar ɗin ne ita take yi. Abin da ke jikinta haka ne, abin da ke masa nuni da kuma tsayar masa da tunani kenan a kullum yana gani tamkar kamanni ne kawai take masa da bagidajiyar Kariman da ya sani, wadda shi dai wata daban ce. Ya nufi inda take tsaye, tun sanda ta ɗago ido ta kalle shi sai ta ji kunya ya kama ta, domin babu riga jikin shi sai gajeren wando iya cinye. Don haka ta ɗauke daga kallon shi tana gyara zaman kayan da ta ajiye, domin dabara ne akan kar su haɗa ido kawai take yi. Ya kamo hannunta ya juyo da ita zuwa gare shi, suna fuskantar juna, sai dai ta kasa ɗago ido ta dube shi. Muryar shi da ta ji ne dab da ita har suna jin numfashin juna da ɗumi. Cikin muryarsa mai kama da raɗa yake cewa, "Kin sa ƙwaƙwalwata a cikin wasuwasi da shakka tare da mamaki tun zuwan mu wannan gari. Kullum sai kin zo mini da abin da zai sa ni mamaki da tuhumar kaina, ke ce ko ba ke bace. Menene sirrin iya sa kayanki da ƙarin kyawunki? Kariman da na sani ne sirrin?" Ta ɗago idanunta ta dubi fuskan shi, lokacin tana jin nauyin kallon shi a haka, shi kuma kamar bai gane ba. "Aurenka," ta bashi amsa haɗe da zame hannayenta daga cikin nashi, ta juya mishi baya taku ɗaya, biyu zuwa na uku, sannan ta yi ta tsaya. Ya bi ta da kallo kamar wani soko. "Aurenka ya Khalil shine abin da ya sauya ni a ƙanƙanin lokaci. Aurenka ya bani daman da ban taɓa samun damar sa a da ba, har jina nake yi tamkar kowace mace a dalilinka, a dalilin aurenka. Dalilin aurenka ne ya bani damar saka sutura har su yi wa jikina kyau." Gyara tsayuwarta ta ƙara yi, yayin da shi ma gyara ya riƙe ƙasan tawul ɗin da yake rataye a wuyan shi da hannu biyu, sannan ya ce tare da cewar, "Kalamanki Karima su ne suke rikirkita tunanina, suke wani irin yanayi." Ta ce, "Wannan kuma tarbiyya ta ce." Dariya ya yi domin ya san tattausan harshe, salon iya magana Hajiya Yabi ne. In har Abba yana wajen to zaka sha jin su, har muryar da take magana da Abba ma daban ce. Ya sha yi wa kanshi addu'ar Allah ya bashi mace mai iya tattalin mai gida kamar maman shi da take hidima da Abba ko da a gaban kowa ne. Kama hannunta zai yi, ya kamo hannunta tare da cewar, "Zo ki faɗa min abin da kike faɗa sosai, ban ji ba." Ta ja hannunta tana mishi dariya, da ɗan gudunta ta yi mishi nisa tana faɗar, "Naƙi wannan wayon naka na sani, ai na san ka ji abin da na ce." Shi ma ya bi bayanta cikin nashi gudun tare da cewar, "Zo ki gaya min a kunne na sai in ji sosai." Suka fara zagaye a falo suna dariya. Daga ƙarshe ta yi nasarar shigewa cikin nata ɗakin, ta tsaya daga bakin ƙofa ta dafe ƙirjinta tana mai da numfashi. Yana murmushi ya shige nashi ɗakin domin shiryawa. Yana shiga ɗakin shi ya hango haske akan sikirin ɗin wayar shi, da alama an kira shi.
Ya nufi wayar yana duba ya ga miss call ne har guda shida. Mama ce. Yana ƙoƙarin kiranta wani kiran ya sake shigowa ɗaya ya ɗaga. Abinda mama ta soma tambaya, "Ina ka shiga ne haka na ta kiranka baka ɗauka ba?" Cikin muryarta mai cike da zargi take magana. Khalil ya ce, "Mama, ina wanka ne. Sauri na yi na fito ma domin na ɗauki wayar ɗin." Sannan ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi har sai da ya ji ta ce, "Dama ina so ne in sanar da kai mun yi magana da Hajiya Rashida cewa yau za ka zo, kuma ta ce tana jiran ku. Sauran magana kuma tana hannunka." Khalil ya ce, "Gashi kuma yau ɗin nan ba ni da isasshen lokaci tunda akwai tazara tsakaninmu, sai dai zan mata waya sai in sanar da ita gobe da daddare sai mu je." Mama ta ce, "Khalil, ko kana so ka gaya min ka sauya ne daga alƙawarin da muka yi da kai?" Khalil ya saurin katse ta da cewa, "Haba mama, me zai sa ki dinga min wannan zargi ne bayan kin fi kowa sanin waye Khalil akan abin da baya so?" Mama ta sake cewa, "Khalil, wannan ya bambanta da sauran abubuwa da kake kafewa a kansu, domin wannan mace ce. Ba ni da tabbas a kanka kamar yadda ban da tabbas a kanta. Dole za ka zama abin zargi a gurina har sai ranar da ka tabbatar mini da hakan ɗin ba za ka ha'incin ba. Kana tare da ni kenan? In kai min haka zan yadda ba ka son abin da ba na so." Ya ƙaurara muryarsa, "Ki yarda da ni mama, zarginki ba zai taɓa zama gaskiya ba, ko da Karima macen da aka yi da Diamond ce, tunda na ce bana so, bana so, wallahi bana so, babu kuma abin da zai ruɗe ni na yi hakan ɗin. Mama, abin da ya sa ba zan samu damar zuwa yau ɗin ba, yau za mu yi mitin ne kuma akwai yiwuwar za mu jima sosai." Mama ta ce, "Shikenan Khalil, ba na son a samu wani saɓani ne, ka kula da kyau." "Babu sauran wata matsala mama, wannan ra'ayina ne." Daga nan suka yi sallama. Kusan minti 5 ya yi a tsaye, sai dai shi kanshi ya rasa abin da zai yi, ya rasa kuma abin da ya sa yake tsayen. Ya ja dogon tsaki, "Duk Abba ne ya haɗa ni da wannan matsalar." Takawa take a hankali zuwa bakin tagar ɗaki, ta ɗaga labulen tagar tana leƙen waje, tana kallon komai, tana kallon korayen furanni da suka ƙara wa wurin kyau, suke sa ta nishaɗi tare da farin ciki da ta kwana ta tashi a cikinsa. Ana cikin haka ji take tamkar an mata bishara da cewar mahaifinta yana nan a cikin duniya bai mutu ba. Tun daren jiya da ta ji Khalil ya ambaci yana son ta, abin da bata taɓa tunanin za ta samu a sauƙi ba ne gashi ta same shi a ƙanƙanin lokaci. A zahiri tana kallon ƙaunarta a cikin idanun shi, kallon da yake mata ya bambanta da wadda ake yi wa maƙi ko kuma wadda zuciya bata aminta da shi ba. Tana cikin hakan ɗin kuwa tana tunani, ta sha mamaki yadda aka yi tarkonta ya kama Khalil da sauri. Bakin shi ya furta saƙonnin da idanun shi suke aikata mata shi, bakin shi ya tabbatar mata da hakan a cikin kalaman mayansu. Yanzu ta tabbatar da cewa ta isa mace wadda za ta juya akalar mijinta, ta sauya tunanin shi, ta sace zuciyar shi. Khalil mai tsada ne, Khalil mai tauri ne da kuma kaushin zuciya, yau a hannunta yake, yana hannunta. Ya yi laushi, ya yi arha, burin shi ta yarda ta amince yana ƙaunarta. Wannan shine abin da ya haskaka zuciyarta har take nanata kalmar shahada, hamdala ga Allah subhanahu wa ta'ala. Turƙa shi, takun shi na ƙasaita ya iso gare ta, hakan ya sa ya gane ya iso gare ta. Ya tsaya a bayanta yana kallon abin da take kallo. Kamshin turaren shi da ta shaƙa ne ta juyo gare shi, suka yi wa juna murmushi, sannan ta mai da kanta ƙasa tana kallon furanni haɗe da cewa, "Ina sha'awar fita na yi shimfiɗa a cikin wannan yanayi na ni'imantu da ni'imar da Ubangiji ke saukarwa a cikinsu yadda nake a lokacin da nake gida." Ya kama hannunta ya tura shi ta jikin tagar zuwa waje. Wata iska mai haɗe da sanyi ne ta ji yana ratsa ta, ta yi saurin jan hannunta. Dariya ya yi sannan ya ce, "Domin hitan da kike ciki a koyaushe ne yasa yake mantar da ke sanyin wannan ƙasa a wannan lokaci. Kallon waje zai fiye miki zama a waje, ko da kin fita ba za ki taɓa jin daɗin zama ba. Mu yi breakfast." Sun soma cin abinci, duk da dai ya san Karima gwana ce a ɓangaren girki, wannan suya da ta nan ya motsa kunnuwan shi. Santi yake zubawa na abinci, tana mishi dariya cikin walwala da annishuwa da nutsuwa. Bayan sun kammala cin abinci, lokacin da ya duba agogon hannunsa ya ce zai fita. Gaba ɗaya sai ta ji babu daɗi, ta mishi fatan dawowa lafiya, amma fuskanta a ɗaure. Ya kula da damuwan da ta shiga har sai da ya kai bakin ƙofa ya juyo ya tsira mata ido. Ita kam Neman ɗauke idonta take yi domin kar ya ga ƙwallar da ta cika su. Hannu ya sa ya ja ya ɗago ƙasan haɓarta, bata san ya da ba ma. Ki yi murmushi, bana son na fita kina cikin damuwa, bana son kuma cikin haka na ga damuwa idon ki. Ta yi murmushin da bai dira ba har bai kai ciki ba. Hakan ya sa ya juya ya fita tana jin shi. Ya saka makulli ya kulle ƙofa ta baya. Ko me hakan ke nufi oho. Ta faɗi haka tare da taɓe baki. Dama ba kulle ni kai ba ma, in ma ka kulle ni ma ba wani damuwa. Kana da matsayin da zaka faɗa na ji ne? Ta zagaya kawai ta kwanta. Bata jima ba da kwanciya bacci ya ɗauke ta. Ta jima kewa ya ishe ta. Ta ɗauki remote za ta kunna talabijin ta kasa. Duk iya lalubin da za ta yi da karance-karancenta ba ta gano yadda za ta yi ta kunna talabijin ɗin ba, bare kuma sauran kayan kallon ɗin. A nan take ta gane lallai kam ki ake sawa domin ta taɓa gani yana yin haka. Wai me hakan ke nufin? Tsaki ta ja mai ƙarfi ta koma ta kwanta. Tana kwanciya ko ba da jima ba bacci ya ɗauke ta. Alhamdulillah. Duka duka anan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafin Bagidajiya, littafi na 7. Na haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafi na 7 kuma babi na 2 domin jin yadda za ta kaya. To shi kenan, mu je zuwa a cikin littafin Bagidajiya, littafi na 7, babi na 2. A gurguje bata san ta jima tana baccinta ba har sai da ta farka ta dubi agogo da lokacin da ya nuna ƙarfe 2:30 na rana. Duk rabin mafarkinta da take yi ya goge, haka zalika rabin farin cikinta ya goce. Bata taɓa sanin hakan kaɗaici yake haddasa wa ɗan adam damuwa ba sai a yanzu da ta tsinci kanta a ciki. Ta yi wannan inin ne cikin rashin jin daɗi har zuwa lokacin da duhun dare ya gama shigowa, tamkar wanda ya fara barinta a gidan. Babu wani alamu, tana ji kamar yau ne ya fara ranar da ya fara barinta saboda ta ji wani irin yanayi a ranta. Illa dai tsabar tsoro da ya hana ta sukuni. Duk motsin da ta ji da wadda ma bata ji shi ba, ji take kamar ta ji. Har ita da kanta ma tsoro ta fara bawa kanta. Idan ta taɓa abu yayi ƙara sai ta fara salati tana rawan jiki. Da haka ta yi wanka, ta yi shirin bacci cikin yaloluwar rigar baccinta da ya kasance iya cinya. Tana gama komai na abubuwa mai siririn hannu ta kama jikinta daga sama. A gurguje ta kammala shirinta na bacci ta haye tsakiyar gado. A yau ne ta ƙudurta niyyar ba za ta zauna zaman jiran shigowar ya Khalil ba, bare kuma ya tsoratar da ita, ya gaya mata maganganun da za su sosa mata zuciya, tunda shi bai ma san tsoro ba. Ana cikin haka ta ɗora kanta akan filo, ta naɗe ƙafafunta, ta takure jikinta tamkar jariri a cikin mahaifiyar shi. Dim light kaɗai na gefen gado ta bari shine a kunne. Idanunta na nan ƙurr, babu alamun bacci a cikinsu. Sai zare su take yi tana ajiyar zuciya. Tsawon lokaci ta ɗauka a haka sannan ta ji motsin shigowar ya Khalil. Limshe idonta ta yi tamkar mai baccin gaske. Ya duba agogon hannun shi, ƙarfe 10 da mintuna. Ya ji falon shiru, ya nufi kicin ya fito. Nan ma yana zaton ta yi bacci ne domin neman ya san yanzu bacci ne gare ta. Abokan shi kuwa wasu a halin yanzu ne ma za su fita hira sai tsakiyar dare. Shi ma kuma sabo da ya riga yawa kanshi ne yasa ko ma menene lokacin da yake karatu ma baya dogon zango nisan dare a waje, sai dai ya dawo gida, ko ma zai yi hira ne a cikin gida sai dai su raba dare shi da Samir. Ya murɗa ƙofa ya shiga tare da sallama, sai dai kuwa kallon da ya mata ne ya sa shi kyautata zaton shi na cewar ta yi bacci. A hankali ya tako zuwa inda take. Hasken dim light ɗin nan ne ya haske mishi ita gaba ɗaya. Ya yi murmushi ganin yadda ta cure a waje ɗaya. Ya san tabbas tsaban tsoron shi ne ya haddasa mata haka har ta yi bacci a haka. Ya san kuma in ta jima a haka to lallai kam za ta gaji sosai. Ya sa hannu ya soma gyara mata kwanciya. Sai dai kuma yadda yake kallon zahirin Kariman ne ya sa shi ya hautsina masa tunani da kwanyar shi, har ya manta ma da ba ita ce zaɓin shi ba, kuma ba kalar shi ba ce, ba ita ce za ta amshi matsayin matar shi ba. Idanun nan nashi sun rufe sosai. Abubuwa da dama ne suka faru a tsakaninsu suka ci gaba da canza salo. Mamakinta haɗuwa daɗuwa da yake mamakinsa daɗuwa yake yi gaba ɗaya. Abin da ya daina tunanin zai faru ne sai ya ci gaba da faruwa. Jikinta ne ya soma rawa. Gargaɗin da Abba ya mata ne ya dawo mata sabo. Ta janye jikinta daga gare shi ta soma kuka. Sannan ya dawo daga duniyar da ya tafi, har ya manta ma da babu wannan shiri shi da mama a cikin shirinsu.
Bai waiwaye ta bai miƙe tare da jin haushin yadda aka yi har ya soma koyar da ita darasin da ya tanada domin matar da zuciyar shi ta amsa a matsayin abin son shi. Ya kwanta kuwa, ya kwanta a gadon shi tare da rintsa idanun shi, tun da yake bai taɓa jin daddaɗan lallausan jiki yadda yake ji a yanzu ba. Domin a yadda yake ji ba yanzu ba, komai ya fara dawo masa tamkar yanzu ake aikatawa. Haka zalika da safe ma yana ta jin abin a ran shi, ya ja dogon tsaki ya juya. Ba wani abu ne ya jawo hankalin hakan ba illa buƙatar mace. Lokacin da ya ga ya miƙe ne ta sake ja da baya, domin ta yi tsammanin wajenta zai sake zuwa da buƙatar da ta girme wayonta. Sai dai kuma ga mamakinta sai ta ga ya miƙe ya fice. Ta bi shi da kallo har ya fice daga ɗakin, sai kuma ta yi tunanin mai yiwuwa zai sake dawowa, don haka ta rufe ƙofar ta hadda makulli, ta haye gadonta tare da sauƙi ajiyar zuciya, domin abubuwan da suka faru tsakaninsu ba ta taɓa tunanin haka ba, kuma ba su taɓa faruwa tsakaninta da wani ba matsayin rayuwarta. Sai dai kuma ta gode wa Allah da ya sa Khalil bai ga komai, bai ƙwace mata budurcinta ba. Abin da ta sani dai, komai daren daɗewa hakan zai faru tsakaninsu, amma ba ta fata ya faru a yanzu. Burinta dai sai an sha biki sannan. Tunanin dalilin shi na fita ba tare da ya sake waiwayanta ba ne ya sake dawo mata, yake ta yawo a kwanyarta. Sai dai ta kasa gano amsar abin da ya sa shi yin hakan. Dole ta haƙura, ta tattara duk wani tunani ta ajiye gefe, ta yi addu'o'inta kamar yadda ta saba, sannan ta yi abin da za ta yi na kwanciya, ta kwanta bacci ya ɗauke ta ba tare da ta sani ba. Wannan kenan daga cikin littafin Bagidajiya, littafi na 7, inda kuma duka duka zan ɗan tsaya a nan. Don haka zan koma gida Najeriya domin in ga wace wainar ake toyawa a can. A can gida Najeriya kuwa, Alhaji Kabir yana zaune kan darduman shi, Hajiya Yabi tana gefen shi, hira suke a hankali. An samu dai a sannu har suka gangaro kan hirar su Karima. Alhaji Kabir ne yake bata labarin yadda Karima ta damu da kewar gida. Hajiya Yabi ne ta yatsa na fuska sannan ta ce, faɗa kawai dai take, to waye ma za ta yi kewar shi a cikin mu? Ita da bata son zama a cikin jama'a, haka kawai sai ta keɓe kanta ko lokacin da take gidan ma, to kewan me ta yi? Alhaji Kabir ya ce, ai wannan daban ne, tana jin motsin mutane ba kamar dai gidan can ɗin ba da babu komai shiru daga ita sai ita. Hajiya Yabi ta ce, haka ne kam, to amma kuma ni da nake gani tunanin dai kar da dai a garin Kos ɗin nan ne a je a samo mana ɗan Ingila. Alhaji Kabir ya ce, to menene a ciki idan ma haka ta faru, sun hutar da mu hidiman biki, kin ga suna dawowa sai su sauka a gidansu kenan. Ta ɗan ɓata fuska, a'a Alhaji, gaskiya ne na fi so a yi bikin nan tukunna, yarinyar nan firi ba buƙatan ciki bare laulayi zai fi. Alhaji Kabir ya yi murmushi sannan ya ce, ya bi na kenan, sai ka ce ba ke kika damu da su tafi tare ba, duk da dai ke kika damu, wato da baki tunanin faruwar hakan ba kenan. Ni dai abin da nake gani, baligai guda biyu kan matsayin ma'aurata babu abin da zai hana su kusantar junansu in suna tare. Hajiya Yabi da saurinta ta ce, a'a Alhaji, ka daina wannan maganar. Alhaji Kabir ya tsayar da idanun shi a kanta sannan ya ce, ko da kuwa kin gargaɗe su akan hakan, to na san ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba faruwar hakan tunda ba ganin su kike ba. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta yi murmushi, Alhaji kenan, menene nawa tsakanin miji da matarsa? Ai ni dai abin da na fi so kawai ‘yata ta tare tukunna kafin a samu ciki. Ka san mazan yanzu ba tabbas ne da su ba, kada ya shanye romon amarci a waje ya ce bai san wannan ba. Alhaji Kabir ya ce, wannan duk ai tana cikin al'adar ku ta mata. Ni wannan abin da sani kenan, amma idan yana son matar shi to sai dai ma ya ƙara santa. Maganganun Alhaji Kabir sun ƙara tunzura zuciyar Hajiya Yabi ne, ta dinga hange tamkar abin da yake faruwa yake faɗa mata. Shi dai ya ci gaba da fayyace mata abubuwan da suke ƙara shakuwa ne da son juna tsakanin ma'aurata. Ta miƙe kawai ta ce masa, ina zuwa, na yi mantuwa. Ɗakinta ta shafi, ya dube ta duk yadda ta ruɗe ba kaɗan ba, hankali tashe. Ya yi murmushi ya ƙara bolon talabijin yana sauraron BBC World. Lambobin ya kalli ta daddanna, ta kasa samun shi. Hankalinta ya yi mummunan tashi, tana ji kamar ma ta yi tsuntsuwa ta ganta a Ingila. Nan take kawai ta dawo cikin ɗaki tana ƙoƙarin daidaita nutsuwarta domin ta yi taka tsantsan, in ba haka ba Alhaji zai gano su har ma ya sa ido a kansu sosai. Sai dai bata yadda sun ci gaba da wannan maganar ba, labarai kawai ta taya shi suka ci gaba da kallo suna ɗan hira jifa-jifa. To wannan shine takaitacce abin da ya faru a gida Najeriya.
A can kuwa Ingila, da safe, sanyin safiya, Karima ta kammala ɗaukar duk abin da za ta yi kafin wanka. Bayan ta kammala duk abin da za ta yi ne, ta yi duk wani komai nata, ta haɗa komai a dining table. Ta gama haɗa breakfast ɗin shi, shi ma ya zo. Tun daren jiya ya shirya kanshi, ya shirya wa kanshi nisantar Karima matuƙa, domin tun daga ranan kaɗai, yau ne kaɗai, wannan rana ne kaɗai ta rage mata a gidan, amma yana matuƙar jin tausayinta. Yana jin tausayinta sosai yanda ta sakankance ta zauna da shi da zuciya ɗaya da gaskiya da amana. Duk da dai cewa yaudaranta ya shirya, yana jin wani abu game da ita, zuciyar shi ta tabbatar mishi da hakan ɗin, amma kuma baya jin zai iya ɗaga mata ƙafa daga dukkanin shirin da suka yi game da ita. Alkawari ya ɗauka, yana son kuma tabbatar da alkawari. Abin da yake ji a cikin ranshi ne yana da matuƙar girma, yana da girma da tasirin da zai iya karya alkawarinsa. Yana kuma tabbatar wa kansa a zaman shi ne, zaman su tare ne ya haifar masa da hakan. Da zaran sun rabu, dole zai manta da wata can Karima. Har ya kammala abin da yake bata fito ba, haka shi ma bai nemi ganin ta ba, ya fita ya kulle ƙofa. Lokacin da ta ga har ya gama yin breakfast ɗin shi, ta yi mamaki da bai neme ta ba. Tana cikin mamaki ne domin mamaki da yi wa kanta tambayoyi da babu mai ba ta amsa mata su a cikin zuciyarta, har ta kammala da nata cin abincin, ta gama, ta wanke kaya, ta zauna. Shirun da ta ji yayi yawa ne, ta miƙe ta murɗa ƙofar ɗakin shi, ta je shi a kulle gam. Hakan ne ya daɗa tabbatar mata da cewar haka ne. Ta tabbatar tana kiran sunan shi, nan ma dai ta ji shiru, jikinta ya sanyi sosai. Ta koma ta zauna. Mai hakan ke nufi kenan? Mai Khalil yake nufi da ni ne? Babu amsa. Dole ta dinga yawan tunani akwai dalilin shi na yin hakan, duk da dai bata san menene ba. Yawan faduwar gaba ne da ya biyo baya da sanyin da jikinta ke mata. Ta ci gaba da addu'ar da manzon Allah ya koyar da mu yayin da mutum ya ji wani abu wanda yake jin na sauyi ne yake damun shi, ya dinga Nana ta addu'a. Zuwa can ta daina jin motsi, sai ta fara jin ƙaran taɓa ƙofa. Da sauri ta miƙe domin ta san jikin bango ne haka, ta je ta maƙale ta zuba wa ƙofar ido. Ganin shi ne yasa ta yi ajiyar zuciya tare da murmushi. Ya nufo inda take yana murmushi. Yanzu ma tsoron kike ji ko sarkin tsoro? Yana zuwa ya zauna a kan kujera cikin sanyin murya, muryar shagwaɓa ta ce, ni kaɗai ce fa, dole zan ji tsoro mana. Allah sarki ce, ashe idan na tafi ba za ki iya zama ke kaɗai ba. Muryar ta a sanye ta ce, ina kuma za ka tafi? Ya kama hannunta ya ɗora akan tafin hannun shi, ya shafi bayan hannunta cikin sigar lallashi ya ce, kin san abubuwan da suka kawo ni muhimman abubuwa ne, dole akwai tafiye-tafiye a ciki. Ya shiru yana sauraron ta, tana sauraron shi. Ya ci gaba da cewa, yanzu haka da kika gani an min waya ne za mu je wani gari, amma ina ganin zan kai ki gidan ƙanwar mama wadda take zaune a nan, idan na dawo sai in zo mu tafi. Ta ɗan ji sanyi a ranta, sai dai gaba ɗaya kuma ba ta da walwala. Sannan ya ɗora da cewa, kar ki damu, Rashida tana da matuƙar kirki sosai, ‘yar aminiyar mama ce, kuma tare muka yi karatu da ita tun a wancan lokaci, muna zaune a nan zaman lafiya, za ki ji daɗin zama tare da ita. Haka ya dinga lallashinta da tausasan kalamai. Abin da ya ba shi mamaki ganin hawaye a fuskanta ne, jikin shi ya mugun sanyi sosai, ya sa hannu ya goge mata hawaye. Sai dai kuma a wannan karo ya kasa furta kalmar da ke cikin ranshi domin gudun kada ya tona asirin zuciyar shi. Ta aminta da Khalil ba kaɗan ba, tana jin shi a cikin ɓangarori da dama na zuciyarta. Zamanta da shi ne ya koyar da zuciyarta yadda za ta so shi, ta kuma ɗanɗani zaƙin zama da kuma zaman aminci da tattali daga gare shi. Ta fahimci abubuwa da dama. Hawayen da take fitarwa ne yanzu take jin su suna wani saurin fitowa da kansu ba tare da ta shirya zuban su ba. Ba ta da burin sanya Khalil a cikin damuwa ko zargin son hana shi abin da yake buƙata. Hakan ya sa ta ɗaura aniyar haƙuri. Kawo abin da ya tsara a ranta shine kawai ta yi haƙuri, ta yadda kewarta za su daɗu daga dukkan mutanen da ta rayu da su zuwa wasu waɗanda bata ma san su ba. Sai dai kuwa tunda ba jimawa zai yi ba, dole ne za ta sa wa zuciyarta haƙuri da dangana, saboda waɗanda Allah zai haɗa ne zama tare da su bata san su ba har zuwa lokacin da zai dawo. Haka ta yi ta ba wa kanta haƙuri har ta samu daman ɗiban wasu daga cikin kayanta ta sa a jakanta, ta sa a jaka mai hannu mai girma. A cikin mota ma babu wanda ya iya magana da ɗan uwansa, ita ne kawai ta mai da hankalinta tana ɗan kalle-kallen gine-ginen da ke bakin titi. Khalil tunani yake kala-kala tare da tuhumar kanshi da aikata laifin yaudara, har suka isa babban titi suka hau wani siririn hanya da ya kai su har zuwa gidan Rashida.
Tsarin gidan tamkar wani gini ne wanda yake a mene zan ce ne wanda suke ciki. Shine gaba tana biye da shi a bayansa suka tsaya bakin ƙofa ya danna doorbell. Ba tare da jimawa ba Rashida ta ce buɗe, ta buɗe cikin fara'a da sakin fuska, ta miƙo hannu ta kama na hannunta haɗe da cewar "Welcome, Karima." Duk da dai ɗacin da take ji a ranta, hakan ya sa ta saki fuskanta, ita ma ta mayar wa Rashida murmushinta tare da gaisuwa cikin harshen Turanci. Rashida ta dubi Khalil ta ce, "Na yi mamakin ganin Karima, she is beauty. Ya aka yi Hajiya ta samo wannan yarinyar? She is beauty. A ina Hajiya Yabi ta samo wannan kalar?" Khalil ya murmushi tare da miƙewa tsaye. Karima idanunta na kan shi, sai dai sam shi bai sake kallon inda take zaune ba. Ta ci gaba da bin bayan shi da harara har suka tsaya a bakin ƙofa tana hangen su, sai dai bata jin abin da suke faɗa ne kawai. Har Khalil ya tafi, Rashida ta dawo ta zauna ta dubi Karima, "Ina fata za ki iya zama tare da ni babu wata matsala ko?" Karima bata yi magana ba sai kawai kai da ta ɗaga, domin kuwa da zaran ta yi magana muryarta zai fallasa kukan zucin da take yi. Rashida ta ce, "To mu je na kai ki ɗaki domin ki zauna ki huta sosai." Tana gaba Karima na biye da ita har zuwa ɗakin da ta kira masaukinta. Babu laifi akwai gado da ya ji shimfiɗa, sai kuma wardrobe ta maƙale a jikin bango. A sanye ta ja jakarta da take kafaɗarta ta zauna bakin gado. Har lokacin tunani kala-kala take game da zuwanta gidan. A sanye ta sauke jakarta da ke kafaɗarta ta zauna a gaban gadon ɗin. Har lokacin da take tunani kala-kala game da zuwanta wannan gida, zuciyarta ta ƙi amincewa da cewar Khalil tafiya zai yi, dalilin tafiya ne yasa ya kawo ta nan. A'a, kawai dai ta yadda wani dalili ne. Ta dinga tuno kalaman da Sumayya ta mata dalla-dalla tare da na Rashida lokacin da take cewa a ina Hajiya Yabi ta samo wannan kalar. Ganin idan ta ci gaba da zama ne kunyarta za ta ɗauki zafi saboda tunanin da take, yasa ta miƙe ta koma falo, a inda ta tarar da Rashida tana zaune tana kallon wani wasan tseren doki. Ta zauna a hankali, hira suke yi ta hira ta ci gaba da wanzuwa tsakanin Rashida da Karima. Yadda ta lura dai, mace ce mai sauƙin kai da son jama'a tare da mutunta su. A cikin hirar nasu ne take bayyana mata suna tare da mijinta ne wadda ƙwararren likita ne, wanda ya riga ya zo karatu shine suka riƙe shi, yana aiki a nan. Ita ma kuma tana karatun lauya ne, yanzu haka ta kusa zama lauya ma. Suna da yaran su guda biyu, duka mata ne. Ɗaya na da shekara 4, wato Zainab, sai mai binta Laila tana da shekara 3 ita kuma. Waɗanda suke makaranta a wannan lokaci yanzu. Rashida tana da kimanin shekara 30 yanzu haka a duniya, tana da matsakaicin kyawun fuska, sai dai akwai ta da kyan jiki kan ga tsafta da kwalliya, uwa uba tana da nutsuwa da hankali, komai nata cikin nutsuwa take yin shi da shiri. Shi yasa da wuya ma ta gundure ka idan har kuka zauna da ita. Wannan ne yasa har hiransu ta yi tsayi da Karima zuwa lokacin da suka shiga kicin. Karima ta saki jiki sosai da ita, musamman ma da ta ga tana janta a jikinta. Ita ma girkin dare ma tare suka yi, komai zaɓin Karima ne, kamar yadda ta tilasta mata sai dai ta zaɓa musu abin da za su ci. Hakan kuwa aka yi. Babu ɓata lokaci ko kuma wani wahala, saboda wadatar na'urar girki mai saurin kammala girki da wuri da kuma haɗaɗɗiyar jalof wadda ta ji jalof ne wadda ta ji haɗaɗɗiyar hanta da vegetable. Ka ba magana ai, wadda suka rima suka yi, sai ƙamshi ne yake tashi. Bayan sun gama ne suka gama komai suka kammala, sun ci abinci domin su kaɗai ne. Yayin da inin wannan ranar Karima ta yi shi cikin walwala da nutsuwar zuciya har zuwa lokacin da mai gidan nan da yaran suka dawo. Da alama sun san da zuwanta, suna shigowa suka rungume ta suna ta murna. Masu kyau yara da su tamkar 'ya'yan Turawa, domin kuwa su Hausa ma ba su ji. Shi kuwa mai gidan hannu ya sa a cikin aljihun coat ɗin shi yana kallon su da murmushi a fuskan shi. Rashida ta tsaya a bayan shi ta raɗa mishi, "Yara ma na kewar gida, suna son ganin jinsin su." Bai ɗora da abin da take tunasar da shi ba, sai ya yi murmushi kawai. Karima ta gaishe shi cikin harshen Turanci, shi ma ya amsa mata tare da bayyana mata sun ji daɗin baƙuntar nan da ta zo musu. Hakan ko ya kasance, tana tsakiyar family suna ta dinner, sai gashi gaba ɗaya ta gama tsarguwa da yadda mijin Anty Rashida yake mata mugun kallo ne, yake son Ya riƙa janta jiki cikin harkokinsa. Yana yawan shiga harkokinta. Abinda ta lura da shi, san babu ruwan matan shi ko kaɗan, bata damu da ta nuna kishi akan yadda mijinta yake shishige mata ba. A halin yanzu ma suna tsakiyar cin abinci, sai gashi Laila ta tura nata farantin, ta ce ita dai da Karima za ta je. Shi ma sai ya tura nashi farantin, ya sa cokali a cikin na Karima, ya ce za su ci yadda Laila ta yi, yana cewa shi ma yana buƙatar ya ci da baƙuwarsu. Da dai haka da Karima ta dubi fuskan Anti Rashida, maimakon ta ga ta sauya fuska, sai ta ga dariya ma take. Ta ce, "To shikenan, na gane dai kuna son ku yi min dabara ne, ku mata dabara ne ku cinye mata abinci. To shikenan, ba ruwana ai. Don haka ba ruwana in kuka bar cikin ku da kuka bar ta da yunwa." Ita dai Karima ta yi mugun tsarguwa ne ba kaɗan ba, saboda irin wannan ɗabi'an bai yi ba. Don haka sai ta tsinci kanta da rashin sakewa, duk da dai ta san ta lura yanayin mutanen gidan ne haka, sun yi riko da ɗabi'u na nasara mai jan kunne. Don haka ne kawai sai ta sulale ta shige masaukinta, ta tura ta soma yin sallar isha'i, sannan ta yi wanka. Tana shirin kwanciya kenan domin ta yi duk abin da take buƙata. Ta fara tunanin Khalil. Lallai kan da yana nan a makale, suna nan tare, musamman yanzu da ta samu nutsuwa akan gadon baccinta, sai duk damuwan da suke ciki, abubuwan da suka faru tsakanin su ya dinga da mata. Wani lokaci ta yi murmushi, wani lokaci ta share ƙwalla daga idonta. A yanzu kam dai ta yardar wa kanta cewa Khalil shine kaɗai a zuciyarta. Haka kawai ta ji tana son kasancewa da shi kamar yadda ya koyar da ita, kyakkyawar mu'amala da shi, babu sauran wani ƙiyayya ko zargi ko kuma damuwa a zuciya. A ranta ta aminta da ƙaunar da ya furta mata, burinta ne kawai ta buɗe ido ta gansu tare. A haka bacci ya ɗauke ta. Bayan ta farka da asuba, ta yi sallah ne ta kamar yadda ta saba, ta nufi falo. Gidan da ya shiru haka, duk fitilun a kashe suke. Don haka ne yasa ta yi wani bata yi ƙwaƙƙwaran motsi ba, gudun kada ta tada mutanen gidan, domin bata ji alamun ma sun san hasken alfijir ya keto ba. Ta juya ta koma ɗakinta tana kwanciya har rana ta soma bayyana. A gefen gadonta ta hango baƙar jaka wadda ta yi kama da tata da ta bari a can gidan inda suka sauka da Khalil. Ta miƙe da sauri ta matsa kusa da jakan, babu ko tantama jakar ta ce. Ta sa hannu wajen ma'adanar sirrinta, duk abin da ta ajiye shi ne a ciki, kuma tabbas nata ne. Ta waiwayo, to waye ka mini ita? Menene dalilin ka mini? Nan take ta yi wa kanta wannan tambayar a sarari wadda babu mai bata amsa. Ta kwantar da jakar ɗin da kyau, ta buɗe duk wani abin da take buƙata, ta danna lambobin da ta adana, sannan ta buɗe. Babu ko sauran tantama kayanta ne a ciki. Sai wata farar takarda da ta gani a ninke, wadda ko bata buɗe ba ta gane abin da ke ciki. Waya ce, domin kuwa ga hotonta nan a jikin kwalin. Takardar da ta ɗauka tana juyawa a zuciyarta cike da zargin mai yiwuwa Khalil ne, tafiyar da zai yi ne za ta ɗauki lokaci mai tsawo, shi yasa ya bata waya haɗe da kuma takardar ban haƙuri. Da wannan zato ta warware takardar, ta soma karantawa kamar haka. Salam Karima, dukkanin karamci da adalci wadda ɗan adam zai iya yi, mun yi ƙoƙari mun yi miki shi Karima. Mun zauna tare da ke, mun jure, mun so rashin zamanki, mun yi haƙuri mun zauna, mun samu abubuwa da dama a zama tare da ke da mu. Sannan na danne zuciyata na amshi aurenki, duk da ba da son raina ana aka yi ba. A halin yanzu kuwa mun zaɓar miki mutanen da za su zauna tare da ke, har ma da ɗawainiyar karatunki da dukkanin buƙatunki. Yanzu ya dace ke ma ki karrama mana, ki rama abin da muka yi miki irin adalcinki, mu ga irin adalcinki, ki fita daga dukkan rayuwar gidanmu, ki bar mu mu yi rayuwarmu da iyayenmu cikin kwanciyar hankali kamar yadda muka saba kafin zuwanki. Saboda haka ne na yanke igiyar aurena guda ɗaya da yake kanki, ma'ana na sake ki saki ɗaya. A halin yanzu kina da damar da za ki yi karatunki, ki zama duk abin da kike burin zama a duniya. Wannan waya kuma ina so ki dinga kiran Abba, Abba ma ya riƙa kiran ki, kar ma ki gaya masa ba mu tare da ke. Idan kika sake hargitsa zaman iyayenmu, hukuncin da za ki fuskanta mai tsanani ne a gare ni. Idan akwai abin da kuma kike buƙata a rayuwa wadda ya shafi na taimako, ga lamba ta nan tana cikin wayar ki, kira ni. Daga Khalil Kabir Mai Nasara. Sau ɗaya ta karanta wannan saƙo sai ta ji ba ta son sake karantawa.
Duk abin da ya rubuta a ciki ta fahimce shi. Wani irin ɗaci ne ta dinga ji a makoshinta. Ta jinginu a jikin bango, da sauri ta furta a sarari ta ce, "Yes, yes, yes, Khalil, na sani duk zuri'ar ku adalai ne, kai ne baka sani ba. Na jima da sha'awar guduwa in bar ku na koma can ƙauyenmu saboda ganin zaman nawa zai ayyana zai kawo tashin tashina babba a familin da aka gina da amana da adalci haɗe da ƙaunar juna. Abba ne ya dakushe mini wannan tunanin nawa. Zan iya duk ƙoƙarina ga na gani na matsa daga gare ku, ko da zan mayar da wannan farin cikin da kuka rasa, ko da zan rasa raina ne. I will do it, I will do it." Duk maganganun da take tana yi ne tamkar Khalil na gabanta take gaya masa haka. Wasu ƙwalla masu zafi suka zubo daga idanunta, tana sharewa tana murmushi ita kaɗai. A haka ta kasa gane yanayin da take ciki, tana son jin farin ciki gashi kuma ya ƙi bayyana. Dole zuciyarta ta fara ɗaukan zafi. Da kanta take rarrashin kanta da cewar familin nan su ne suka yi rawar gani tunda suka yi sanadiyar ta na zama nagartaccen, na zama wani abu har na samu nagartaccen karatu. Ko ma me za su yi mata bai kamata ta ji zafin su ba, ko don darajar ƙaunar da mahaifinsu ya mata da hidimar da ya yi da ita. Dole za ta kawar da baƙin ciki ko kuma wani abu da take ji da zafi a ransu, ta tunƙari abin da ke gabanta, neman ilimin da zai sa ta zamo a bar sha'awa, a bar kwatance, a bar son kowa. Wannan takaitacce kenan. Ta sa hannu ta ɗauki wayar ƙirar Nokia ne N9 mai matuƙar kyau da fasali. Ta buɗe ma'adanar sunaye ta ga an rubuta Abba. Ta biyu kuma ta ga suna, ta tabbatar mata Khalil ce. Ta goge lambar ɗin. Ba na neman taimakon kowa sai na Allah. Abba ma ba zan bari ya sake wani abu a gare ni ba saboda kar ya fahimci ba mu tare. Na gode da adalci da ka mini kai ma Khalil. Ba zan kuma zama butulu a gare ka ba da yardan Allah. Haka ta kasance tana kuka ita kaɗanta, jikinta duk ya yi sanyi zuwa lokacin ta soma jin motsin su Laila a falo. Suna ganin ta suka ƙariso da gudu, da ta fito suka rungume ta suna murna, ta shafa kansu tare da amsa gaisuwar da suke mata. Ta wuce kicin inda ta fi tsammanin matar gidan tana nan. Tana shiga sai ta tarar da mai gidan ne Habib ɗaure da apron a kicin yana ta faman soye-soye. Ji ta kamar ta juya, sai dai ta riga ta yi shigowar da babu yadda za a yi, dole sai ya ganta. Hakan kuwa aka yi, ya riga ya ganta. "Good morning," abin da ta faɗa kenan. "Morning, how are you?" "Fine," ta amsa tana ƙoƙarin fita kenan. Ya ce, "Can you help me?" Ya mata tambaya ne yana kashe mata ido ɗaya. Ya abin da ta faɗa kenan. Ta tattara hannun dogon riganta ta zo ta karɓi cokali daga hannunsa yana cewa "Thank you," tare da cire rigar da ke wuyan shi ya fita, inda nema kuma na tattara na ce muku alhamdulillah. Nan na kawo ƙarshen babi na biyu a cikin littafi na bakwai, sai dai mu je zuwa a babi na uku, wato babi na ƙarshe cikin littafin Bagidajiya, littafi na bakwai. Littafin da ya samu rubutowa daga Khadija Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa, wato matan na Marwa, wadda kuma maman Amatullah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Babi na uku cikin littafi na bakwai. A ci gaba da labarin namu kuwa, tana kammala ayyukan nan da ta karɓa a hannun shi, ta zuba komai a inda ya kamata, ganin inda ya dace. Ta fito ta jera komai a dining table. A hango sanne ta hango Anti Rashida tare da mijinta. Ita rigar lauya ta sa, ta amshi jikinta sosai, shi kuma cikin bakar coat ne da jakar ma'aikata a hannun shi. Yaran su sanye da kayan makaranta. Suka gama bawa Karima sha'awa, burinta na karatu ne ya sake ninkuwa. Ga dukkan alamu sun nuna yarda da junansu ne, haka yasa suke gudanar da rayuwarsu a cikin kwanciyar hankali da aminci, babu tuhuma bare zafin kishi. Anti Rashida ne ta katse mata tunani da cewa, "Well done Karima, kin taimaka mana sosai." Karima ta gaida ta tana murmushi. Daga nan suka yi breakfast tare. Bayan kammalawa ne dukansu suka fita, ta yi musu rakiya bakin gate. Daga nan Karima ta gaida ta cike da murmushi, suka yi breakfast. Bayan sun kammala dukansu suka fita. Ta yi musu rakiya har bakin gate. Abin da ya sake bata mamaki shine kowa motarsa ya shiga daban, yaran kuma motar makaranta ne ta ɗauke su. Sai ajiyar zuciya lokacin da suka yi mata nisa, sai kawai ta hangi maƙotansu Turawa ne suna ta fitowa tare da mijinta. Suka shiga motansu za su fita, har sun zo daidai inda take sai kawai ta ji matar ta ce, "Hello," ta ɗaga mata hannu, ita ma ta ɗaga mata hannu ta ce, "Hi." Haka suka shige, shi ma Mijin ɗin. Ta yi sauri ta koma ɓangaren su ta rufe ƙofa. Yadda yaran nan suka hargitsa falo abin mamaki ya bata, domin yaran nan yara ne da babu kwaɓa babu kyara. Sun haɗu sun yi sa'ar iyaye, sun mai da falo wata kasuwar ciye-ciye. Tana wannan tunani ne ta gyara komai, sai da ta gama ko ina ya zama tsaf, sannan ta koma kicin ta yi wanka. Duk abin da aka ɓata ta gyara kicin ɗin ma haka, sannan ta shiga wanka. Ta fito ne tana gama komai tana abin nan, yanzu ne ta yi nadamar zaɓo ƙananan kaya da ta yi daga cikin kayanta. Tana ganin rashin dacewar haka, rashin dacewar saka su a cikin gida. Bayan kuma ta shirya hakan ɗin, ta sa after dress, ta haɗa komai tare da mayafin da ta yi ta naɗe kanta. Sai dai duk abin da take yi ta san za a rina ta, za ta saka kuma dole zai mata kyau ba kaɗan ba. Yanzu ma da ta dubi kanta a madubi sai ta ga ta fito kamar balarabiyar asali ta koma. Wannan karon ma kuwa yara ne suka soma dawowa, haka suka yi shigowa suka rungume ta suna ta wasa tana shafa kansu. Zuwa can ko suka ajiye jakar makaranta, madadin a adana sai suka fara jifa da takalmansu zuwa jakan makarantansu. Kafin wani lokaci sun hautsi na falo, ta tattara komai ta gyara ta sa musu kaya, wadda sai da ta kusa gamawa kafin ta samu hakan ɗin, sai da ta kusa kuka. Sannan ta lura dai da yaran nan abin nan ba su san ma me kalmar bari ba, bare su bari. Da ta matsa musu sai kawai ka ji zagi. Abin da ta lura da shi kenan, suna da matuƙar rashin tarbiyya. Sai kuwa gashi ta shiga lallaɓa su da ban baki, sannan ta samu ta soma gano kansu har suka nutsu a gabanta. Tatsuniya ta gargajiya cikin harshen Nasara ta fara yi musu. Inda take yi musu tatsuniya haka suka dinga mata tambaya tana ba su amsa. Daga ƙarshe suka koma kicin ba da ɓata lokaci ba, su kowa da aikin da ta bashi. Cikin hikima kuwa haka suka yi, kowa yana aiki. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya a cikin gidan nan cikin isasshen ‘yanci da kulawa. Sai dai kuma ta rasa yadda za ta yi ta ji daɗin zama a gidan, musamman abin da ta lura mijin Rashida yana yi mata. Dukkanin take-taken shi ta gano shi game da ita. Wannan ne a da ta ɗauka wai wayewa a ce irin ta Turawa. A yanzu tunaninta ya sha bamban ganin irin abubuwan da ke gudana a tsakaninsu. Lokuta da dama nashi daɗa gaba abin yake. Ta shiga ruɗani da damuwa akan abin da ya faru yau da sanyin safiya. Ta fito daga ɗakin ɗin ne domin shiga kicin da nufin ta nufi hanyar kicin, kawai sai ta ji ta yi karo da mutum. Da sauri ta ja da baya ta ɗago, sai ta ga Habib ne. Bata yi zato ba ya jawo ta da ƙarfi ya haɗa ta da ƙirjin shi ya rungume ta. Tana ƙoƙarin ƙwacewa, shi kuma yana ƙoƙarin sumbatar leɓɓan bakinta. Ƙaran takun tafiya da ya ji ne ya sa sauri ya sake ta. Bata san lokacin da ta watsa mishi harara ba, ta ja tsaki ta shige tana kallon shi, ya murmushi har ma da ɗaga mata gira. Allah sarki. In takaici ne ya sa ta zubar da hawaye. Lallai kan zamanta a cikin wannan gidan babu abu mai kyau, ba abu ne mai matuƙar kyau ba, abu ne mai matuƙar hatsari, tunda Habib ya fito fili da maitarsa a kanta. Kuma Anti Rashida ma ba mazauniya ba ce, lokuta da dama suna yini daga shi sai ita a gida, tunda yakan riga su dawowa duka ma. Sannan kuma wani ɓangare tana matuƙar ƙaunar mijinta, haka zalika ta kuma yarda da shi. Duk abin da zai je ya zo ita ce ba za ta ga laifinsa ba, ita za a cuta. To ya ma za ta yi da shi kenan? Kuma dai menene dai, barin gidan nan shi ne zai fi dacewa kafin na yi kukan takaici na zubar da mutunci da aka min, gara ma na yi kuka rashin dukkan burina gaba ɗaya. To idan ma na bari na bar nan gidan na je ina? Ba ni da kowa sai Khalil, ba na buƙatar kuma sake saka shi a idona, ba na neman taimakon shi, taimakon Allah nake nema. Ta zauna tana saƙa da warwara da kwanciya domin ta hango hatsari mai matuƙar girma in ta bar gidan nan. Bata san kowa ba, bata san ma wani waje da za ta iya faɗawa ba. Kar ma ta je ta faɗa hatsari, ko nan ma ta faɗa hatsari wadda ya zarta wannan da take ciki ɗin. Daga ƙarshe ta yanke shawaran ƙauracewa duk wata hanya da za ta haɗa ta da shi a gaban Anti Rashida. Wayo Allah, ita da shi in dai ba a gaban Anti Rashida ko yara ba. In dai ba gaban yaranta ba. Ta farko dai ta ɗauki matakin kammala dukkanin gyaran da za su yi ne abin da suka ɓata da daddare. Tana idar da sallar asuba kuma ta shige kicin. Kafin ma su fito ta kammala breakfast, ta ɗebi nata ta yi ɗakinta, a can za ta ci. To shikenan, Anti Rashida kuma da kanta za ta shigo ɗaki ta tarar da ita tana mata wai tana yin nata breakfast ɗin. Ta nemi dalilin da yasa take haka amma ya gagara, ta gagara.
Sai dai kawai ta ce mata saboda ta yi sabo ne da cin abinci ita kaɗai in ta tashi daga bacci. Anti Rashid sai dai ta yi murmushi domin ta gamsu da abin da Karima ta faɗa. Sai dai tsawon kwanaki da abubuwa suka ci gaba da sauyawa ne, Habib da kanshi ya sha jinin jikin shi, Karima gudun shi take, shi kuma zuciyar shi a koyaushe ƙara tunzura shi take yi akan ya burin kasancewa da ita. Akwai wani dare da suna zaune da Rashida, yara suna ɗakin su sun yi bacci. Habib ya dubi Rashida ya ce mata, "Karima fa fushi take yi da ni, ni na mata laifi, wannan dalili yasa ta daina zama tare da mu." Rashida ta ce, "To me ka mata da zafi haka da za ta daina walwala? Ka sani fa alƙawari na ɗauka na zama da ita kuma in kyautata mata, haka zalika zan kula da ita har ma da taimakon da duk abin da take so. To me zai saka mata abin da za ta kuntata haka?" Habib ya dafe kai, "No, ni na isa ne, ki fahimce ni tun kafin ma ki kai ga wani mataki ko ki zarge ni, saboda kin san bana buƙatar haka. Kin sani sarai ba zan mata laifi ina sane ba, kuskure aka samu shine ta ɗauki abin da zafi. Ki taya ni roƙonta, bana son ganin fushinta ko kuma ta ki sakin jikinta da mu ko ta yi fushi da yawa." Rashida ta ce, "To ba damuwa, zan mata maganar gobe." Safiyar ranar ya kama Asabar ne, babu aiki, dukansu suna gida. Ta kammala komai da safe, ta ɗibi nata ta yi ɗaki, ta mayar da ƙofa ta rufe, ta koma gadonta tana game a wayarta. Sai ta ji an turo ƙofa an shigo. Ta dubi mai shigowa, Mrs. ne da Mr. Ta faɗi haka a zuciyarta. A fili kuwa ta mayar musu da murmushin da suka mata. Gaba ɗayansu suka kawo suka shigo suka hau gadon da yake haka suka sa ta a tsakiya, har suna haɗa baki wajen cewa "Good morning." Kasa magana ta yi, ta rufe fuskanta da tafin hannu. Yadda suka yi mata abin ya bata kunya. Anti Rashida ta janye hannun tare da buɗe farantin abincinta ta duba ta kalla. "Me kenan Karima? Wato kina fushi da Habib ɗina, wannan dalili yasa kika daina zama tare da mu. Ya gaya min komai, ki yi haƙuri, kuskure aka samu, ba zai sake ba." Tashi ya dawo gaban ta ya durƙusa tare da riƙe kunnen shi, ta dinga girgiza kai kawai tana murmushi, ta kasa magana na abin da suka yi mata gabaki ɗaya. Gashi kuma a durƙushe Anti Rashida tana ta faman rarrashin ta wai ta yafe. Gaba ɗaya sai suka rikita mata lissafi. Yanzu ne ya faɗa wa, yanzu wato ya faɗa wa matar shi yayi mata me ya faɗa wa matar shi yayi mata da har take nema masa gafara kenan? Wannan wace irin mace ce da bata san gaskiyar lamari ba kuma ba za ta lura da me ke faruwa ba? Bata san ciwon kanta ba ne ko kuma menene? In dai har haka ne kuwa, in har gaskiya ya faɗa mata abin da yake shirin yi mata, to tabbas lallai kam ita kan tara ko mata duniya ne. Ganin ba za su aminta ba ne da girgiza kan da take yi, da ƙyar kawai ta lalubi kalma, "Ni fa bai min komai ba." Ta dawo ya dawo mazaunin shi, "Forget Karima, ba na son riko, kuskure ne dai kawai, a riga an yi kuskure kuma ki yafe." Ajiyar zuciya ta sannan ta ce, "To shikenan, na yafe." Suka haɗa baki wajen cewa "Thank you," sannan suka miƙe tsaye. Anti Rashida tare tana riƙe da hannunta, wai dole su je su yi breakfast tare, ba yadda ta iya suka tafi. Haka suka je, daga nan kuwa suka ci gaba da abubuwa tana tsakiyar su, wai domin gudun ma kada su yi wani abu. Don haka daga nan suka ci gaba da halayyar son haɗa jiki da ita. Kowa dai da abin da ya yi kusanci da hakan sai ya yi abin da ya daɗa, abin da ya mugun abubuwa da dama. Haka yasa abubuwa ya daɗu a wajen Habib, har ma ta kasa jurewa sai da ta yi dabaran jan yaran nan tana koyar da su karatun Alƙur'ani kamar yadda take yi, domin duk sanda suka samu lokacin yin hakan tana yi musu. Haka suka kasance, haka dai ta jure har duk ƙarshen weekend wadda take mishi abubuwa tana takurawa ba kaɗan ba, domin babu abin da ta fi tsana irin na zama waje ɗaya ita da Habib. Shi kuma tamkar wani mayan ƙarfe, da zaran ya ji bai ganta ba a falo, to kai tsaye zai shiga ɗakinta ya kutsa kai yana kiran sunanta. Baya shayin yaba kyau, duk abin da ta yi in ya burge shi a jikinta, to ko a gaban matar shi ne sai ya yi tanka tana da kyau. Abin da ya fi ba shi haushi yadda ko kusa, abin da ya fi ƙona mata rai ita kuma yadda ko kusa anti Rashida ba ta nuna kishinta ko fushi ko kuma ta nuna damuwarta akan abubuwan da yake mata. Ita ne ma take ƙara ba shi daman takura mata. Duk yadda take haɗe mishi fuska, hakan bai dame shi ba. Ita wannan wai wayewa ne kai, ba za ta iya ba, saboda wannan ba wayewa ba ce. Wannan takaitacce kenan a gidan da aka kai ta. A gefe guda kuwa Khalil ne yake zaune akan kujeran dining table da farantin abinci a gaban shi, wadda ya ɗauki tsawon minti 10 yana juyawa a hannun shi. Ya ƙura wa cokalin ido tamkar mai nazarin wani abu ko bayani, sai dai a zahiri cokalin da yake kallo ba shi ba ne. Zuciyar shi na wajen tunanin Ta yadda aka yi ya kasa nasarar ya ƙarshe a zuciyar shi, babu abin da yake hange sai kawai yadda za a yi ya kai ga nasara domin samun abin da yake so na samar masa da nutsuwa irin ya yi nisa da Karima, ya yi nisa da Karima, ya manta da ita, ya manta da ya taɓa ɗora idon shi a kanta. Amma kuma tun lokacin da ya rabu da Karima sai ya kasa samun nutsuwan da yake buƙata, wadda yake tunanin zai samu in ya rabu da ita. Haka zuciyar shi ta ƙi yin sanyi lokacin da yake cikin tunani. Kuncin da ke cinta ne ya mugun ninkuwa, ya jima tamkar ma bai taɓa shiga halin kunci da ya tsinci kanshi yanzu ba. Duk wata hayaniya da sharholiyan da abokansa suke fita daga shi ya fi sauƙi idan ya koma gidan shi ya zauna, sai dai tunani kawai yana ta ƙwazzabar zuciyar shi a kowane hali yake ciki. Abinda zuciyar shi tafi tuhumar shi da shi shine halin zalunci da rashin adalci akan yarinyar da bata taɓa saɓawa umarninsa ba. Allah sarki, muna nan a cikin littafin Bagidajiya, littafi na 7, babi na ƙarshe. Daga nan ya ɗauki laifi mai girma, laifin shi ne mai matuƙar girma, da tunanin yadda zai ya gyara wannan shine yake neman tarwatsa masa kunyarsa da zazzafan tunani. Yana nan a kwance yana ta tunani a zaune. Daga nan ya miƙe, a zaune yake, abinci ma yake kallo. Ya tashi ya yi wanka, ya sake ya yi sallah. Kai har zuwa lokacin har baccin shi mafarkai yake ta yi, duk dai akan Karima Bagidajiya. A halin yanzu ma shiru yayi, ya kasa cin abinci da yunwa ta addabe shi kafin ya gama. Haka yasa a gaba ya ɗauki cokali. Wata magana da Abba ya mishi ne ya sake faɗo mishi a ƙwaƙwalwar shi, tamkar yanzu yake kai mishi lokacin da ya kai mishi ziyara a ofishinsa, tamkar yanzu yake mishi maganan. Khalil, na hango alkhairai da dama a auren da na ɗaura maka ne, shi yasa na yi maka wannan haɗe wai dan na ga dacewar hakan ne, shi yasa na yi wannan haɗe, ba wai don kai baka kai munzalin da zaka zaɓi abin da ya dace da kai ba. Ina so ka sani Khalil, Karima marainiya ce wadda ni ne na yi sanadiyar rashin mahaifinta, kuma na yi alkawari zan riƙe ta amana. Na yarda da mahaifiyarka a wajen iya tarbiyya, domin Karima ta samu tarbiyya daga gurinta mai kyau. Sannan Karima yarinya ce mai haƙuri da kyau da riƙon addini da biyayya. Duk namijin da ya aure ta zai ji daɗi, duk namiji abin da zai yi tutiya da shi kenan idan ya samu matar shi ta mallaki irin waɗannan abubuwa. Dukiyar mahaifinta ko wayewarta, waɗannan ba su ne abubuwan da suka dame ta ba. Waɗannan abubuwa waɗanda samarin yanzu suka ɗauka a wurin 'yan mata, wai dukiyar mahaifinta ko wayewan 'yan matan ɗin, ba yanzu ba ne. A mafi akasari samarin yanzu abin da suke nema a wajen 'yan mata kenan suke janyo muku matsala daga gidan aurenku. Duk da kuɗin mahaifin yarinyar nan, akwai ranar da ta zo hannunka, duk ɗawainiyarta kacokam zai da hannunka ne. Kaga kenan kuɗin nan nata ko na mahaifinta ba zai maka rana a wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora maka nata ba. Yana da kyau ka yi tunani Khalil, idan kuma ka bari nauyin ta ya ci gaba da hawa kanka, ya ci gaba da hawa kan iyayenta bayan kuma kai kake aurenta, to raini da wulaƙanci ne zai biyo bayan hakan. Haka zalika kuma akwai ɗimbin zunubi na haƙƙinta da ke kanka a ranar lahira da dole sai ka biya, inda ba a biya da kuɗi. Yana da kyau ka fahimci wannan Khalil. Ka ga mahaifiyarka tun bata gama secondary school ba na aure ta, tana da ƙananan shekaru ta yi karatunta a hannuna, da tarbiyyar da na ɗora ta a kai da ita ta tashi. Kaga auren mu, auren wayewa ba zai haifar mana da kwanciyar hankali ba in dai har hakan muka yi, domin tarbiyyar da ta waye a kanta, to wallahi babu wanda ya sai tankwasa ta akai zuwa irin wani wanda ba shi take kai ba kuma ta hau. Sai dai idan aka yi dace ta tashi a gidan tarbiyya, to shine kawai. Kaga Karima tarbiyyar mu ce, kai ma nan tarbiyyar mu ne, tarbiyyar ku ɗaya da ita. Sannan zaka bata tarbiyyar da kake so ta tashi, zaka bar ta ta yi karatu kamar yadda na samu labari burin mahaifinta kenan a rayuwa, saɓanin wadda zan bata, wadda a da ni ba ni da tabbaci akan zan bar ta ta yi karatu ko ba zan, mijin da zan zaɓa mata ban sani ko zai bar ta ko ba zai bar ta ba. Wannan dalili yasa na aura maka ita. Ka kula Khalil, Karima amana take a hannuna a halin yanzu, kuma ni a matsayina na mahaifinka na damƙa amanar nan a hannunka. Idan ka yi biyayya a gare ni, kai kuma a matsayinka na ɗana, ka sani za ka samu aljanna. Ka yi min komai a rayuwa Khalil, tunda ka yi duk abin da nake so. Abu ɗaya ne yanzu ya rage maka, ka riƙe yarinyar nan da amana. Idan ka min haka, ka min komai a duniya.
Sai abu na ƙarshe da zan roƙe ka shine ka roƙa min rahamar Ubangiji bayana. Khalil ya sauke ajiyar zuciya kamar yadda gaɓoɓin shi suka yi sanyi lokacin da Abba ya mishi wannan magana, haka yanzu ma suka yi sanyi. A wannan lokaci yana komawa gida ya samu Hajiya Yabi ne ya gaya mata nauyin da Abba ya ɗora mishi. Ai kuwa nan ta zage ta yi masa murmushi irin na manya da ƙarfafa masa gwiwa inda take masa bayani akan kar ya damu, ai wannan nauyi ne tunda dai shi zai kula da ita da ɗawainiyanta da karatunta da komai. Aurenka ne dai kawai za ka sake, domin ni ma ina da haƙƙi a kanka tunda na ce ba na so, idan kuma kai ma ka so masanta ne shi kenan, sai ka je ku yi yadda kuke so kai da mahaifinka. Idanun Khalil suka sauya launi nan da na ya miƙe. Mama, ki daina irin wannan magana mana, ni dama fa na gaya miki ne domin kawai in samu shawaran ki, bana son abin da zai sa mu samu matsala da Abba tun da ya ɗauki lamarin yarinyar nan da girma. Hajiya Yabi ta ce babu wani abin da zai faru, kwantar da hankalinka, kamar yadda muka yarda da ƙaddaran auren ku to dole ne ma ya yarda da ƙaddarar rabuwar auren nan naku, tun da dai dama dukkanin abubuwan suna nan a ƙaddara, kuma kamar yadda yake a cikin aure ai saki halal ne, aure da saki suna nan duka a cikin aure, kuma zuciyar shi za ta yi sanyi idan ya samu labarin karatun da take yi a Ingila. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Bagidajiya, littafi na 7, babi na ƙarshe, shafi na ƙarshe, inda ni ma duka duka a nan nake cewa alhamdulillah, nan na kawo ƙarshen littafi na 7, sai ku yi haƙuri mu haɗu a littafi na 8 wadda tare suke mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe ke muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu kawai don jin yadda za ta kaya a littafi na gaba.